Malaman da suke ta fatawa ko suke ta maganganu ko akan mimbari ko wajen wa'azi, suna tada jijiyar waya, suna cewa ɗaukar hukunci ya yi daidai ko daidai ne ɗaukar hukunci, bai kamata jami'an tsaro su ƙyale su ba. Ya kamata ko ba komai a ja kunnensu, a nuna masu irin waɗannan maganganu naku za su haifar da tashin hankali da rigingimu da zubar da jini a Najeriya. Bai kamata a ƙyale ba. Wanda kuma suke ta fito a yanzu a Sokoto suna magana cewa ba a yi daidai ba, a yi daidai ba, su ne fa suka cewa an yi daidai a can baya. Sako zuwa ga mutanen Sokoto: tsaye da haddi bayan sharuɗansa sun tabbata farilla ce a shari'a. Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya saba ma Allah da manzan Allah, ya ƙetare haddodin Allah, Allah zai shigar da shi wuta, yana madawwami a cikinta, yana da kuma azabar walakanci a cikinta. Kuma Allah ya ce wa'annan su ne haddodin Allah, kada ku kuskura ku ƙetare su. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, game da sha'anin wata mata da aka ce ma al-Makhzumiyya. Wata mata ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kira Makhzumiyya. Mace ce mai daraja, mai kadari, mace ce yar babban gida. Sai ta yi sata, sai aka zo da ita wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya tsaye mata da haddi. Sai jama'a suka yi kamun kafa da ɗan lelen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zaid. Suka ce annabi na jin maganar ka, yana mutunta ka, yana girmama ka, kana da matsayi a wajen shi, je kai mana kamun kafa, matan nan yan babban gida ce, a yafe mata, kada a yanke mata hannu. Usama ko ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kamun kafa. Manzon Allah ya fushi, ya ce masa na rantse da Allah, da a ce Fatima diyar Muhammadu za ta yi sata, da na yanke hannunta. Wannan nasi ne karara cewa shugaba ko alkali su ne suke da haƙƙin zartar da hukuncin haddi. Ba wani mutum wanda ke da damar tsaye da haddi a matsayinsa na shi kaɗai, ko a matsayinsu na 'yan ƙungiya, ko a matsayinsu na wani taro. Ba wanda ke da dama ya tsaye ma wani da haddi don ya yi laifin tsayar masa da haddi. Domin tsaye da haddi yana buƙatar hukunci, yana buƙatar hujja, yana buƙatar shaida, yana buƙatar dalili. Wanda kuma ke iya wannan shine shugaba ko wanda shugaba ya naɗa a matsayin alkali. Shi zai tabbatar da laifi ya tabbata ko bai tabbata ba. In ya tabbata, menene hujja, menene shaidu? Alkali ke iya wannan, amma ga magarin mutane ba wanda zai iya yin haka. Idan ko aka ce gama garin mutane ko ƙungiyoyi ko ɗaiɗaiku za su iya ɗaukar hukunci na tsaye da wani haddi, to shikenan zaman lafiya ko ya ƙara cikin al'umma, ba sauran zaman lafiya. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a ba mutane dama kowa ya faɗi abin da ya ga dama, kowa ya ce wani ya ci haƙƙina, wani ya zubar da jini na, da za a yi haka da ko dukiyoyin mutane da rayukan sun tafi gabanza. Sai dai hujja ko shaidu tana ga mai da'awa. Duk wanda ya da'awar an ci kuɗin shi ko an zubar da jinin shi ko wani ya yi laifin haddi, to ya kawo dalili, ya kawo hujja. Wanda kuma ya musunta, a bashi rantsuwa. Yan uwa musulmi, idan muka dubi Alkur'ani mai girma, musamman akan abin da ya shafi tsaye da haddi, za mu ga ayoyin Ƙur'ani sun yi magana tsaye da haddi a dunkule. Allah na magana da mutane gaba ɗai haka a dunkule, kamar cewar Allah Maɗaukakin sarki: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya Mace da mazinaci namiji, ku yi ma kowannen su bulala. Haka a dunkule yana magana da mu mumine gaba ɗai, yana ce mana duk mazinaciya, duk mazinaci, ku yi masu bulala. Haka ɓangaren sata, Allah ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma, barawo da barauniya ko yanke hannayensu. Haka abin yake wajen cin mutunci, wajen kazafi. Allah ce wallazina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wanda suke yin kazafi ga mumine katangaggu kamammu, babu shaida ta mutum huɗu, to kai masu bulala 80. Wannan ɓangaren Alkur'ani kenan. In ka dawo wajen sunna, haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya canza addinin shi ku kashe shi, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullah ibn Abbas. Haka ruwayar Muslim, hadisin Ubadah ibn Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saurayi da budurwa idan suka yi zina ku masu bulala 100, ku ɗaure su tsawon shekara ɗaya. Magidanci da magidanciya, wato wanda suka taɓa yin aure da wanda ya taɓa aure, idan suka yi zina ku masu bulala 100, sannan kuma ku jehe su da duwatsu har mutuwa. Irin wa'annan hadisai, irin wa'annan dalilai na Alkur'ani da sunna, yana iya yiwuwa wasu su masu gurguwar fahimta, su ce ya cewa Allah yi a jefe mazinaci, a yi mazinaci bulala, barawo a yanke hannunsa, mai kazafi a masa bulala. Wannan ya ɗaukar cewa kamar wannan magana da kowa da kowa ake, to ko kusa ba da kowa da kowa ake ba. Wannan magana ta shugabanni ce kadai, domin waɗannan ayoyi da suka ƙunshi waɗannan hukunce-hukunce na haddi, Allah maɗaukin sarki ya kuma fayyace su a wasu ayoyin. In ka koma cikin Suratul Ma'ida, za ka samu Allah na cewa wa anihkum bainahum bima anzalallah, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Can ana magana da jam'i, ku bulale su, ku kashe su, ku yanke hannayensu, ku masu bulala 80, kamar ana magana da kowa da kowa ne. Amma domin gudun kada a ɗauki cewa ana magana ne da kowa da kowa, kada wani ya ɗauki cewa wannan hukunci an sanya shi hannun kowa da kowa, sai Allah ya ƙayyade wannan, ya ce ko kusa hukuncin jifa, hukuncin kisa, hukuncin yanke hannu, hukuncin bulala ba na kowa da kowa ba ne. Sai Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallah, yi masu hukunci da abin da Allah ya saukar. Da wannan sai muka gano ashe cewa a yi bulala, a kashe, a yanke hannu, a yi bulala 80, wannan ba magana ba ce ake yi da kowa da kowa. Ana magana ne da shugaban kowa da kowa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya tsaya matsayin shi, khalifofinsa ne Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran sarakunan musulmi, da alƙalan da sarakunan musulmi suke naɗawa. Wannan umarni su ake nufi. Idan kuma kana suka tabbatar da wannan magana, dubi waƙi'in zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun wani ya yanke hukunci da kanshi ba. Duk lokacin da wani ya yi laifi, annabi ake kawowa. Dubi ita wannan Makhzumiyya, sata ta yi, aka ɗauko ta aka zo da ta wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mai yanke hannunta. Da annabi tabbatar da gaskiyar abin da ta yi, sai ya ce a yanke hannunta. Dubi hadisin Ma'iz. Ma'iz sata zina yayi, ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zina. Annabi ya kau da kai, ya sake dawowa inda kan manzon Allah yake, ce shi fa ya yayi zina. Annabi ya sake kau da kai har sai da ya shaida so huɗu. Annabi ce a sunsa na bakinsa yana da ya sha giya ne? Aka sunsa na bakinsa aka ji babu giya. Ya ce kana da hankali ne? Ya ce lafiya kalau nake ya Rasulullah. Ya ce to ko dai taɓa ta ne kai? Ya ce a'a ya Rasulullah, zina ce, saduwa ce, zina ce ya Rasulullah. Da annabi ya tabbatar sai ce aje a jefe shi. Aka je aka jefe shi. Haka Ghamidiyya, bayan shi wannan Ma'iz, wata mata kuma ta zo, ya kabilar Gamidiyya, ita ma ta ce ta yi zina, ita ba annabi ya kau da kai.
Har ta ce manzon Allah, ko kana so ne kai mani irin abin da kai ma Ma'iz? Kana ka kau da kai daga Ma'iz, ni ma kana neman kau da kai daga wuri na ne? Ta ɗauko ɗa ta gwada mashi, wannan ɗan na zina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je da sha da shi, ta je ta sha da shi, ta dawo. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta yaye ya tsaye mata da haddi. Haka za ka ga nasosa a zamanin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar shi ke tsaye da haddi. Ku dubi abin da ya faru ga ahlu ridda, wanda suka yi ridda. Abubakar ne ya ce za mu yaƙe su, ya gamsar da sahabbai cewa za a yaƙe wa'annan, suka gamsu, Abubakar ya jagoranci yaƙin su. Haka wani suka hana zakka, Abubakar ne ya yaƙe su. Hakan ga duba zamanin Umar an tsaye da haddi, zamanin Usman an tsaye da haddi, zamanin Ali an tsaye da haddi. Amma duk wa'annan haddodan shugaba ne ake kawo mai tsaye da su. Haka sarakunan musulmi, dubi tarihin daulolin musulunci gaba ɗai tun daga Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ƙara masa yadda, mai tsaye da haddi shugaba ne da kuma alƙalan da ya naɗa su ke da damar tsaye da haddi. Amma wannan ya ce mana ya rasul, wannan ya ce mana Allah gafarta malam, ai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wani makaho ya kashe koyan gashi wadda har ya haihu da ita. Sai ce maka eh, wannan gaskiya ne, amma ka sani wannan abun ya faru ne hina tunazzalul Qur'an. Duk ko abin da ya faru hina yunazzalul Qur'an, to ba a kafa hujja da shi. Wani ya ce to ai ni ma zan iya yin wannan. Wannan makaho da koyan gasa take zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe ta, yayi wannan aiki ne lokacin da Qur'ani yake sauka. Lokacin da ko Qur'ani ke sauka, duk abin da wani yayi, duk abin da wani ya faɗa, Allah ne zai tabbatar da an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Wannan mutum kuma ya za tambayi manzon Allah, ya ga manzon Allah, annabi ce dan me ka kashe ta? Kaga cewa dan me ka kashe ta dalili ne akan cewa ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin manzon Allah ne. Dan me bai kawo manzon Allah ita ba ya ɗauki mataki? Annabi ce dan me ka kashe ta? Cewa dan me ka kashe ta ya nuna cewa ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin manzon Allah ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya ga manzon Allah cewa tana zagin ka ne, kuma na hana ta, na hana ta ki bari, ta shi yasa na kashe ta. Sai annabi ce yayi daidai. Kalmar yayi daidai mecece? Tabbatarwa ce. Kaga lokacin Qur'ani na sauka, Allah ya sanar da annabi abin da yayi yayi daidai. To yau idan kai a Sokoto, idan Sokoto suka kashe wani, ko Zamfara, Allah ya tsare kiyaye, ko wata jiha can daban, Allah ya tsare kiyaye, wane ne tabbatar musu cewa sun yi daidai? Don Qur'ani ya gama sauka. To da haka na ta mamakin wasu da suke ta cewa ai wane zamanin manzo Allah ya kashe wane, wane ma zamanin manzo Allah ya kashe wane. To ka bambanta abin da aka yi lokacin da Qur'ani yake sauka. Domin lokacin da Qur'ani yake sauka, duk abin da ya faru, duk abin da aka faɗa, Allah ne zai tabbatar da cewa ya daidai ko bai daidai ba. To kai yanzu bayan Qur'ani ya gama sauka, wa zai tabbatar maka abin da kai ya daidai ko bai daidai ba? Da haka tsaye da hukunci ko tsaye da haddi aiki ne na shugabanni ko waɗanda shugabannin suka nada a matsayin alƙalai suke iya haka. Amma matuƙar aka ce za a bari mutane, wannan ya ce wane ya zagi manzon Allah, wannan ya zo ya ce wane ya yi ridda, wannan ya zo ya ce wane ya yi kaza, hayya hayya jama'a, a kashe, a kashe, a kashe. In ana haka, ba da za a zauna lafiya a cikin duniya, ba ma cikin Najeriya ko Sokoto ko Zamfara ba, ba inda za a zauna lafiya, ba inda za a zauna lafiya. Ɗan uwa musulmi, kafofin watsa labarai ko musamman kafofin abin nan sada zumunta sun ta maganganu cewa kafin sallar nan babba, sallar layya, wani abu ya faru a Sokoto. An ce wani mutum sun yi musu da shi da wani abokinsa game da ana neman taimakon manzan Allah ko ba a nema. Sai shi mutum ya ce gaskiya ba a neman taimakon manzan Allah. Daga nan sai aka ce ya zagi manzan Allah. Wani ya ɗauko wuƙa zai yanke shi da ita, shi ma ya ɗauko tashi, in ka yanke ni zan yanke ka, ya yanke shi. Daga nan sai aka fara ihu, ya zagi manzan Allah, ya zagi manzan Allah. Mun ga bidiyo gashi na ana ta jihar shi, wasu na bugu da sanduna har inda dai rai ya halinsa. To anan ba wai ina so in tabbatar maku da cewa labarin ya auku ko bai auku ba.
Domin wannan haƙƙi ne na jami'an tsaro. Jami'an tsaro su suke da tabbat, suke da haƙƙi, suke da dama, suke da hurumi na su tabbatar da wannan abin da aka yaɗa ya auku ko bai auku ba. Amma ni a nan ba ina neman in ce maku ya auku ko bai auku ba. Mun dai ji mun gani, amma hakikanin al'amarin ba haƙƙin mu ba ne bincike akan shi, haƙƙi ne na jami'an tsaro. Kuma Allah taimake su su yi bincike su tabbatar da aukuwar abun ko rashin aukuwarsa. In abun ya auku, Allah ya datar da su da hukuncin da ya kamata. In bai auku ba kuma, Allah ya datar da su da yin bayanin cewa wannan abun shiri ne. A taƙaice mu ba muna so mu tabbatar da ya auku ko bai auku ba, don wannan ba haƙƙin mu ba ne, ba kuma haƙƙin kowane malami ba ne, ba haƙƙin kowane mai wa'azi ba ne, ba haƙƙin kowane mai huɗuba ba ne, ba haƙƙin kowane mai fatawa ba ne. Haƙƙin malamai shine su yi bayanin in irin wannan ta auku, a san cewa mutane sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba. Wannan shine haƙƙin malamai. Shari'a musulunci ba ta yarda da ɗaukar hukunci a hannu ba. Ko da Allah ya ce a kashe, a yi bulala, a jefe, yana magana ne da shugabanni. Haka manzan Allah ya yi, shi ke kashewa, shi ke jefewa, shi ke bulala, shi ke umarni da a yi bulala, shi ke umarni da a kashe, shi ke umarni da a yanke hannu. Haka khalifofinsa Abubakar, Umar, Usman su suke yin wannan. Haka kuma duk fatawar malamai ta haɗu akan wannan. In ka duba littattafan malamai, ɗauki malaman mazhabobi guda huɗu duka. Hanafiya, akwai bajimin malaminsu mai suna Ala'uddin Abubakar bin Mas'ud Al-Kasani Al-Hanafi, a cikin littafinsa Bada'i'u Sana'a fi Tartibi Shara'i, littafi ne mai balan 8. A cikin littafi yake faɗa, yake cewa zartar da hukuncin haddi ba haƙƙin da kuma mutane ba ne, ba haƙƙin ƙungiyoyi ba ne, haƙƙin gwamnati ce, haƙƙin alƙalai ne. Haka a mazhaban Malikiya, Ibn Rushd al-Maliki a cikin littafinsa Bidayatul Mujtahid abin da ya faɗa kenan. Har ya ce malamai sun yi ijima'i akan cewa baya halatta ga ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiyoyi su zartar da hukuncin haddi ga wani mutum. Haka Imamu Shafi'i abin da ya faɗa kenan a cikin littafinsa Al'um. Haka Imamu Nawawi a cikin littafinsa Al-Majmu' Sharhin Muhazzab abin da ya faɗa kenan. Haka Ibn Qudama Alhambali abin da ya faɗa kenan. Sannan dukkanin malaman fatawa har a wannan zamani abin da malaman Saudiya suka faɗa kenan, cewa baya halatta ga ɗaiɗaikun mutane ɗaukar hukunci. Abu na ƙarshe, 'yan uwa, malaman da suke ta fatawa ko suke ta maganganu ko akan mimbari ko wajen wa'azi suna tada jijiyar waya suna cewa ɗaukar hukunci ya yi daidai ko daidai ne ɗaukar hukunci, bai kamata jami'an tsaro su ƙyale su ba. Ya kamata ko ba komai a ja kunnensu, a nuna masu irin waɗannan maganganu naku za su haifar da tashin hankali da rigingimu da zubar da jini a Najeriya. Bai kamata a ƙyale ba. Wanda kuma suka ta fito a yanzu a Sokoto suna magana cewa ba a yi daidai ba, a yi daidai ba, su ne fa suka cewa an yi daidai a can baya. Ai an taɓa wani hukunci irin wannan, suka ce an yi daidai. Yanzu kuma da yake dana ta ci gida, suka ce ba a yi daidai ba. To ya kamata a fitar da maganganunsu na can da a haɗa da na yanzu domin a gano kuskurensu. Jama'a, mu girmama gwamnati, mu mutunta gwamnati, mu bar haƙƙin tsaro akan gwamnati, haƙƙin gudanarwa akan gwamnati, haƙƙin tafiyarwa akan gwamnati, matsalar tattali a ban gwamnati, matsalar tsaro a ban gwamnati, matsalar siyasa a ban gwamnati, matsalar ilimi a ban gwamnati, matsalar rayuwa gaba ɗai a ban gwamnati. Ku mabiya ne kawai. Ba wata al'umma za ta yi kyakkyawar rayuwa ba ta da'a ba ta biya ga shugabanci. Dole mu yi da'a da biyayya ga shugabanci. In ba haka ba, lamarinmu zai tarwatse, zaman lafiya zai kare. Allah ya tsare mu na ƙasar mu, ya tsare mu na Najeriya, ya tsare mu na jihar mu, ya tsare jihar Sokoto, ya tsare jihohin musulmi gaba ɗaya daga fitintunu wanda suka bayyana da wanda suka boyu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.